Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Usman Alkali Baba, PSC Daga NPM NIPS FDC CFR, da kuma ƙudurin wato kwamishinan 'yan sanda na riƙon ƙwarya DCP Mu'aziyu Muhammad, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da cewa an yi wannan sallah da ta gabata lafiya, an kammala lafiya. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Waɗannan matasa da kuke gani ga su guda 83, an kama su ne a lunguna daban-daban da saƙo wato na faɗin jihar Kano, wanda mafi yawancinsu sun fito da kaya ga sunan makamai, wanda suka fito da yunƙurin yi wa mutane fashi, musamman fashi na waya, jakankunan mata da sauran kayayyaki. Wasu kuma wato an kama su wato da yunƙurin sayar da miyagun ƙwayoyi ga waɗannan matasa. To yanzu dai ga su, wanda yanzu haka zan ce bincike akan su yayi nisa, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Alhamdulillahi, wannan ba ƙaramar nasara ba ne yadda ake kuka da irin waɗannan ɓata gari, musamman waɗannan wato da suke fitowa da makamai. In kaga irin makaman ga sunan kala-kala, wanda suna fitowa da yunƙurin ganin cewa sun ji wa mutane rauni ko sun yi kisa ko kuma wato sun yi ƙwace. Wasu kuma a cikinsu ga sunan kayan maye ne wanda ake siyarwa matasa suke bugawa, wanda alhamdulillahi mun samo kayayyaki, wayoyin mutane, ga jaka nan ta mata, sannan ga kwamfutoci da sauran kayayyaki, wasu wato an bawa masu su, kuma ana ci gaba da bincike. To ga su dai, waɗannan ba ƙaramin nasara ba ne kama su, wanda kuma kamar yadda na faɗa, da zarar an kammala bincike gaba ɗaya za a gurfanar da su a gaban kotu. An kama su ne daga ranar hawan idi, wato ranar 21 ga watan 4 na wannan shekara, ranar Juma'a, zuwa ranar 25, wato hawa da aka yi guda huɗu, da hawan idi, da hawan daushe, da hawan Nasarawa da kuma hawan Fanisau. To ga su dai, a za mu kirawo waɗansu daga cikinsu ku ji abubuwan da suka yi. Kai taso, mai hijabin nan, sa hijabin ka ka taho. Ina wannan ɗayan? Mai kwacen wayan nan na yelo, wancan ɗayan taso, wanda ya kwaci wayar yelo da makami. Yawwa, kai ma tashi. Yawwa. Kai ma ina kake? Taso kai. Taso, na ga zara ido kake. Eh. Koma can ɓarin. Akwai me? Ya buga wace wuka? To ku fito mana da shi. Da kanku ku fito mana da shi. Kai mazo. A fito. Tashi. A ku tsaya. Wato ba sai buga wuka yi. To ku yi mana shiru, ya isa. Kai, me sunanka?
Usman Sale.
Kai, ku yi shiru. Suna?
Usman Sale.
Shekaru?
27.
A ina kake da zama?
Gwarzo.
Gwarzo? Me a jikinka?
Hijabi.
To ya aka yi zo gurinka?
Shi muke sawa a matasanmu za a yi wasa ko za a je wani gurin taro, muna sa hijabi.
To yanzu me kai?
Mun anshi mashin.
Na?
Mun anshi mashin.
Kai? Da me, wani makami kai amfani da shi?
Sanda.
To an sake nan ko fashi?
Fashi.
A ina ne kuka yi?
A Madaɗi.
Na?
Ƙasan Madaɗi.
Ka kai shekara nawa kana irin wannan fashi da wannan siga?
Ban taɓa ba.
A? Na?
Ban taɓa yi ba.
To kai me kai ka sanya hijabi har ka fito fashi da shi?
Haka muke mu, ba wai lallai za ka wani abu za ka sa hijabi. Matasan mu samu lokacin haka ake, idan za a je gurin wasa ko kuma wani gurin taro dai haka ana sa hijabi.
Kai kuma ka fito da shi za ka yi fashi. Akwai wata nadama?
Na yi ladama.
Allah kiyaye.
Amin.
Zauna. Zauna da hijabinka. Ni dan gan shi na ɗauka wata ce. Kai matso. Me sunanka?
Sunana Nura.
Me sunanka?
Nura.
Nurawa.
Nura Gambo.
Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
Bacira.
Eh?
Bacira.
To me kai aka maka?
A dai tsona ne aka yi wa yalo rauni.
Ina yalon yake?
A can.
Yalo zo. To ba mu labarin ya aka yi masa raunin.
A baya ne aka buga mai.
Na?
A baya.
A baya me ya muku yalo din?
Abin da yalla dai so aka ɗauke shi aka yi wannan.
Yalo, ba mu labari me suka yi maka, da ƙarfi za ka yi magana. Ba ya ka jiyo ba. Na?
Sun buga mun wuƙa ne a baya kan waya.
A ina ne?
A nan filin ɗan tata.
Su nawa ne?
Su huɗu ne zuwa uku.
To, alhamdulillah, kai ma zauna. Kai ma matso, ka ba mu labarin me kai. A sunanka?
Muhammad Wani Aliyu.
Na?
Muhammad Wani Aliyu.
Shekaru?
19.
A ina kake da zama?
A Tarauni Gyaɗe-Gyaɗe.
To ga ka a wajen 'yan sanda, me kai?
Ƙwace na yi.
Da me?
Da Switzerland.
Eh?
Switzerland.
Me Switzerland?
Adda.
Adda ce.
Kwashen me kai?
Waya.
A ina?
A wannan a dangi.
Me da kake sha?
Ni ina shan taba sai sigari.
Zauna. Kai, matso kusa. Me sunanka?
Ibrahim Abdullahi.
Na?
Ibrahim Abdullahi.
Shekaru?
21.
Ina kake da zama?
Maidile.
Na?
Maidile.
Me da me kake sha?
Ina shan sigari, ina shan taba.
To, me kai aka kamo ka?
Mun dawo daga gurin fati ne sai na fizgi jakar wata.
Eh.
Shi ne kawai.
Wane makami ka riƙe?
Wannan adda ce.
Adda. Ka fusga ko kai fashi?
A fusga ne.
Da adda. Zauna. To kai matso, wannan kuka ce me yayi? Eh, me yayi? Jariri ya buga wuka? Amma kai baka da imani ba. Ku gaya mana me yayi ma da kanku, me yayi kuka ce? To ga nan dai mutane ku gan shi, kun ji abubuwan ma ya karɓa irin. Me sunanka?
Ibrahim Muhammad.
Shekaru?
22.
Unguwa? To ba mu labari kaji.
Mata ce da daddare su uku suna tafiya. Na zare wuƙa zan karɓi musu waya. To, da jaririn ta suka fara biya, amma ban caka musu wuƙa, ban je kowa ciwo ba dai. Ƴan kwamiti suka kama ni, aka kama ni. Kuma na yi nadama.
Kai amma ka baka da imani.
Ban caka mata wuƙa.
Kai ko tausayin ma jaririyar baka ji baka To alhamdulillah, zauna.
Na yi da na sani. Ina neman
Kamar yadda kuka irin waɗannan dai kama waɗannan matasa ba ƙaramin nasara ba ne, wanda kun ji dai da kansu abin da suke faɗa. Yanzu haka dai da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu da waɗannan laifuka da suka aikata, manya-manyan laifuka ga su nan, laifuka ne na fashi da makami, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wato da dai sauransu. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano wato na haɗin kai da kuke ba mu a kowane lokaci. Insha Allahu za mu ci gaba da aiki ba dare ba rana. Duk wanda ya fito ya ce al'ummar jihar Kano ba za su zauna lafiya ba, zai fito ya kawo wani matsala, to insha Allahu ba za mu bar su ba, kuma za mu yi abin da ya kamata. Mun gode da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Sannan kuma an ga wani hanzari ko motsi wanda bai daidai shi ba, za a iya kiran mu a lambobin waya kamar haka. Akwai 08032419754, sai 08123821575, akwai 09029292926. Mun gode da haɗin kai da kuke ba mu a kowane lokaci. Jama'a, assalamu alaikum.